Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'ina nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da darasinmu ko karatunmu na addini da rayuwa, inda muke kawo bayanai da suka shafi yadda za mu inganta aƙidanmu da ibadanmu da mu'amalar da zamantakewanmu, domin addini yana cikin aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq. Duk yadda za ka bayyana addini, ko dai kana bayani ne akan aƙida, abin da ya zama wajibi a ƙudire game da Allah ko game da lahira, kuma kana magana akan ibada, azumi, zakka, hajji da sauransu, ko kana magana akan mu'amala, kasuwanci da aure da makamantansu, ko kuma kana magana akan al-akhlaqul fadila ko al-akhlaqul hasana, ɗabi'o'i masu kyau da musulunci yake so a sifatu da su, da kuma kishiyansu na ɗabi'o'i marasa kyau wanda musulunci yake nema da a yi watsi da su. Idan al'amura suka lalace ko suka taɓarɓare ko suka cije ko suka ƙi rashin kyau, akan duba a ga me ya sababi, me ya jawo, me ya haifar da kuma ya bayi zuwa ga samun waɗannan. A tunaninmu da nazarinmu da bincikenmu da hangenmu da tunaninmu da zurgun tunaninmu, mun gano cewa babban abin da ya sa al'amura suka taɓarɓare, suka lalace, suka zama sun wuyata, ba komai ya jawo ba irin ɓata alaƙa tsakanin bayi da mahaliccinsu. Duk abin da za ka gyara, sawa'un gyara ne tsakanin hanyar tattalin arziki ko siyasa ko zamantakewa ko gyara aure ko kasuwanci ko mu'amala ko halaye ko ɗabi'u ko ibada, idan matuƙar waɗannan mutanen da ake kiransu zuwa ga su siffatu da waɗannan halaye, alaƙarsu da Allah ta yi rauni, ko alaƙarsu da Allah ta taɓarɓare, ko alaƙarsu da Allah ta lalace, to babu abin da zai gyaru. Wannan alaƙa tsakanin bayi da mahaliccinsu ita ce take gyara komai. Idan mutum ya san girman Allah, yana ƙaunar Allah, yana kwaɗayin rahamar Allah, yana tsoron azabar Allah, yana karɓar umarnin ayi daga Allah, yana hannuwa da hanin Allah, yana godiya akan ni'imar Allah, yana kuma wato haƙuri da jarabawa daga Allah, yana tuba daga saɓansa da laifuffukansa, yana yin nadama, yana koma zuwa ga Allah, to komai zai gyaru. Idan waɗannan alaƙoƙi guda 10 suka taɓarɓare, to komai yana iya taɓarɓarewa da taɓarɓarewarsu. Shi sa muka ga kullum ana ƙara karatu amma ilimi yana tafiya. Kullum ana ƙara wato ƙwarewa akan fannonin sanin tsaro amma tsaro yana ƙara lalacewa. Kullum ana ƙara ƙwarewa akan fannonin lafiya amma kuma lafiya tana ƙarewa. Kullum ana ƙara ilimin addini amma karatu yana tafiya. Malanta, shugabanci, siyasa, aure, a kasuwanci, duka waɗannan mu'amaloli kullum ana ƙara ƙwarewa a ilmance amma kuma abin yana taɓarɓarewa a aikace. To wannan ba komai haifar da shi ba face munana da tsamanta da lalata da taɓarɓarantar da alaƙa tsakanin Allah ta'ala da mahaliccinsa. Da haka wannan darasi namu zai mai da hankali akan yadda alaƙa za ta kasance tsakanin Allah ta'ala da bayinsa. Na farko shine ya kamata kowa ya san cewa shi fa bawa ne, tunda shi bawa ne akwai mai shi. Mai shi ɗin nan shine Allah, kuma Allah ta'ala ya sa alaƙarsa da bayi ta zama bauta ce. Wannan bauta kuma asasinta shine mutum ya gane waɗancan abubuwa da muka lissafa. Wanda za ka bautawa dole ka zama kana son sa. Wanda za ka bautawa dole ya zama kana ganin girmansa. Wanda za ka bautawa dole ya zama akwai wato abin da kake nema a gurinsa na buƙatunka duka. Wanda za ka bautawa dole ya zama akwai abin da kake tsoro daga gurinsa na dukkan dangogin azaba suna gurinsa. Zai iya sarrafa komai ya zama azaba a gare ka. To dole ka ji tsoronsa, dole ka yi kwaɗayin rahamarsa, dole ka girmama shi, kuma dole ne ka so shi. Sannan ka karɓi umarni daga gare shi. Bayan da za wanda ya halicce ka ya zama ba shi yake baka umarni ba, sannan ko ba shi yake hana ka kake hannuwa ba, sannan kuma komai daga gare shi yake. Ya kamata duk abin da ka samu kai masa godiya, godiyan nan ta zama daga zuciyarka, ka ce ka gode a zuciyarka, sannan da bakinka ka ce ka gode, gabanka su nuna ka gode, sannan abin da aka baka ɗin nan ka aiwatar da shi cikin abin da zai jawo maka yardarsa da amincewar. Nuna ka yi godiya ta ɓangarori guda huɗu.
Banka da kuma sarrafa abin da ya baka wajen wato nuna cewa ka gode, ta yadda baka yi amfani da shi wajen abin da zai jawo maka ba, a'a, ka yi amfani da shi ne abin da zai jawo maka yardarsa. Haka nan idan jarabawa ta sauka a kanka, ko wani nau'in jarabawa, wannan jarabawa za ta zama fuska huɗu. Ko dai ka nuna fushi, ka nuna damuwa, ka nuna ɓacin rai, ka nuna baka ji ba, kamar nuna cewa kamar zalunta ka aka yi ko rashin kula aka yi da kai ko ba a yi maka daidai ba, ka nuna fushinka da wannan jarabawa da ta samu. Wannan Sannan na uku shine wanda zai nuna yarda da amincewa cewa wanda ya hukuncin ɗora min wannan jarabawar, to fa shi komai baya yin sa sai da hikima. Akwai wata hikima da ta sa Allah ya ɗora min wannan jarabawa a daidai wannan lokacin, a daidai wannan jarabawa da wannan kalar idda Allah ta'ala ya ɗora min, to akwai wata hikima da take ƙunshi a cikin haka, sawa'un ni na san hikimar ko ba. Na tabbatar Allah ta'ala baya yin abu sai da hikima. Daga cikin hikimar da ta bayyana a gare ka shine kai bawa ne, shi kuma bawa abin da yake so a kankare masa zunubi a kuma ɗaukaka masa daraja. To sai kai fassara mai kyau cewa wannan jarabawa da Allah ya ɗora min, ko dai na yi wani laifi ne tsakanina da Allah, sai Allah ya ɗora min wannan jarabawa domin ta zama kankara da wannan zunubin da na aikata. Ko kuma ba ni da wata daraja a gurin Allah ta'ala, ba ni da wani matsayi, ba ni da wani tarin lada, sai Allah ya ɗora min wannan jarabawa domin ya tara min lada sakamakon wannan jarabawa da ya ɗora min. To sana ko kuma wanda ma zai wa Allah godiya cewa ya gode wa Allah ta'ala da ya ga cewa ya cancanci ya ɗora masa wannan jarabawa a daidai wannan lokaci, kuma irin wannan jarabawa kuma da irin wannan raɗaɗin nata da irin wannan zogin nata da irin wannan zafin nata, ya karɓa kuma ya yi wa Allah godiya. Saboda haka haka bayi suke idan jarabawa ta zo su kasu kashi huɗu: wani ya nuna fushi, wani ya cije ya daure ya nuna haƙuri, wani kuma ya nuna yarda, wani ma ya nuna godiya saboda matsayinsa tsakaninsa da Allah. Duk abin da Allah ya ɗora masa, yadda yake jin zaƙin zuma haka yake jin ɗacin maɗaci. Wanda ya halicci maɗaci ya sa masa ɗaci, shi ne ya halicci zuma ya sa mata zaƙi. Saboda haka a gurinsa da ɗacin maɗaci da zaƙin zuma duka duka daga Allah suke, kuma yana karɓar ɗacin kuma yana karɓar zaƙin, kuma ya san a cikin zaƙin akwai hikima, akwai ɗacin ma akwai wata hikima. Allah ba zai yi abu mai ɗaci ba wata hikima ba, ko ba zai yi wani abu mai zaƙi babu hikima ba. Saboda haka sai ya karɓi duka biyun, ya guntse, ya haƙuri, ya daure, ya cije, ya san cewa wannan abu daga Allah yake. Wani kuma ya yarda har ma ya mata fassara mai kyau cewa lalle akwai wani zunubi da na yi wanda Allah ta'ala ya ɗora min wannan domin ya zama dalilin kakarar zunubi na, ko kuma a'a, Allah ta'ala yana so ya ƙara min wata daraja ce da bani da ita sai ya ɗora min wannan. Saboda haka waɗannan alaƙoƙi da za su sa ka zama wannan. Sannan kullum a kowane lokaci nema kake ka ga me kai na kasawa wanda za ka nemi gafara Allah, ka nemi yafiyarsa, ka yi istighfari, ka kuma yi aiki mai kyau da zai kankare maka wannan abu da kai tsakaninka da Allah. Haka Allah ta'ala shine masanin gaibi, kuma shine masanin abin da ya ɓuya, kuma shine masanin abin da yake fake. Abin da ke fake a gurinka, a gurin Allah bayyananne ne. Wani abin da ke bayyananne a gurinka, a gurin Allah kuma ya fi bayyana. Saboda haka walillahi gaibus samawati wal ard. Duk wani abu da ya faku a cikin sammai dukanta, duka sammai ɗin nan da duka ƙasar nan gaba ɗaya, abin da ya faku ba a gani, to duka na Allah ne. Kuma al'amari duka ana mai da shi wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu. Dukkan al'amari gabaki ɗaya, wanda ya daɗi da wanda bai daɗi ba, na sama da na ƙasa, kauni da shar'i, duka ana mai da shi ga Allah ne. Da haka fa abudhu, kawai ka bauta masa shi kaɗai, wa tawakkal alaihi, ka dogara ga Allah. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Allah ta'ala mahaliccinka ba marafkani ba ne game da duk abin da bayi suke aikatawa, mai kyau ko mara kyau, a fili ko a ɓoye, kaɗan ko da yawa, na kirki ko na tsiya. Ganin Allah ta'ala ya kewaye dukkan wani abu da ake gani, yana ganin rarrafan tururuwa baƙa a cikin dare mai tsananin duhu, yana ganin duk abin da ke zuwa ya komo da abin da yake shiga yake fita. Allah ta'ala, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam a ruwayan Muslim ya ce, haƙiƙa Allah ta'ala baya bacci, ko ba ma ya kamata ya bacci. Shi yake ɗaga adalci yake saukewa, ya ɗaga wani ya sauke wani. Ana ɗaga ayyukan dare zuwa gare shi kafin na rana, ana ɗaga na rana gare shi kafin na dare. Hijabinsa shine haske, da zai buɗe shi da hasken fuskarsa ya ƙone abin da idonsa ya kai gani na halittunsa baki ɗaya, subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ta'ala Ya cancanci wannan. To waɗannan alaƙoƙi na Allah ta'ala waɗanda ake ganin su shine alaƙa ta farko, shine mahabba. Soyayya tsakaninka da Allah ta yi ƙarfi, wannan soyayya ta cika maka zuciya. Ya zamo Allah ta'ala wanda ya halicce ka, ya maka arziki, ya lulluɓe ka da ni'imomi na fili da na ɓoye. In za ka ƙirga waɗannan ni'imomi na Allah ba za ka iya kance su ba. Ya maka karamci da ya sanya ka musulmi mai tauhidi, kuma ya sanya ka cikin al'umman masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ta'ala shine wanda ya maka waɗannan ni'imomi na zahiri da na baɗi, manya da na ƙanana, duniya da na lahira. Ya baka lafiya, ya ka mutum, ya shirya ka, ya inganta ka, ya tsara ka, ya tsare ka daga dukkan wani abu. To ya kamata tauhidinka a cikin soyayya ya zama ka kaɗaita shi zuwa ga Allah. Ta yaya tauhidinka, soyayyarka ga Allah zai zama akwai tauhidi a ciki? Shine san da kake wa Allah ya gabaci san kowa. Ya zama san Allah ta'ala shine ya mamaye zuciyarka 100%. Kuma ya zama san Allah ta'ala ɗin nan shi ya rinjaye a cikin zuciyarka akan duk wani abin da kake so. Sannan ya zama duk wani abu da kake so to kana son sa ne saboda Allah. Saboda Allah ya ce a so shi, Allah ya ce a girmama shi, Allah ya ce a mutunta shi. Zaka so annabawa duka a cikin, zaka kuma ka fifita son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan yadda kake son kanka da matanka da 'ya'yanka da duk duniya baki ɗaya. Wannan yana cikin wato abin da soyayya take haifarwa. To wannan soyayya ta Allah idan ta burin ƙasa, ta yi ƙarfi, ta mamaye zuciyarka, sai ya zama ita take sarrafa ka. Ba za ka yi abin da za ku ɓata da masoyinka ba Allah ta'ala, ko ba za ka yi abin da kullum kana yin abin da zai jawo maka kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyu shine ikhlasi. Duk abin da za ka yi, wannan Allah ta'ala da kake so, ka fi so, kake son sa, son har ya kai ka ga bauta masa shi kaɗai, to wannan zai zama duk abin da za ka yi, za ka yi shi ne ga Allah ta'ala shi kaɗai. Domin ikhlasi shine yake nuna wato kai ɗin ka san Allah, kuma ka san ba wani da za ka burge, ba wani da zai ga wani abu tare da kai ka burge shi, babu wani abu da wani da ya isa kai wani abu dan shi, ba wani halitta da ta isa kai wani abu dan ita, saboda ba wani abu za ta yi maka ba. Ƙarshe dai wani ya ce ka burge shi, to ko da ka burge wani sai ka zage, sai wani ya zage ka. Saboda haka ba ka da wani abu da zaka burge wani mutum da shi. Komai za ka yi saboda Allah, ka yi dan Allah, ka yi saboda Allah, kuma ka yi yadda Allah ta'ala ya ce, inda da sanda da yadda, inda Allah ya ce, sanda Allah ya ce, a inda Allah ta'ala ya ce. Akan wannan ne zaka ga ayoyin nan na Alkur'ani suke kira wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din cikin Suratul Bayyinah aya ta 5, da kuma wato cikin Suratul Zumar nan ma Allah ta'ala ya ce qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahu din. Kace an umarce ni in bauta wa Allah ina mai tsarkake addini a gare shi shi kadai. Da kuma wannan je cikin Suratul Zumar aya ta 14 da yake cewa qulillahu a'budu mukhlisan lahu dini. Kace Allah ta'ala kadai nake bautawa ina mai tsarkake addini na a gare shi. Haka nan Allah ta'ala da ya ce munafikai zai sa su a ƙarƙashin wuta, zai sa su a ƙuryar wuta, amma sai ya ce innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Waɗanda suke haƙiƙanin munafikai, waɗanda wato suke bayyana musulunci su ɓoye kafirci, su bayyana soyayya su ƙone, su ɓoye ƙiyayya, su bayyana yarda su ɓoye ƙi, waɗannan munafikai ɗin suna cikin ƙuryar ramin wuta. Ko ba za ka taɓa samun mai taimako, walan tajida lahum nasira, ba za ka taɓa samun wani da ya isa ya taimake su ya fito da su daga can ƙuryar wutan da Allah ya kai su ba. To sai Allah ya ce, sai Allah ya buɗe musu ƙofa ta tuba, ya ce illal ladhina tabu. In kaga wanda bai shiga ƙarƙashin wuta ba a cikin munafukai, sai wanda kafin ya mutu ya ce ya tuba, kuma ya bayyana sharaɗin tuba, annadamu ala ma fata, wani yato Allah ya ila zambin fi ma baqi al umri an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha wa aslahu, kuma suka gyara barnar da suka yi, abin duk da suka lalata na addini da alaƙoƙi tsakanin mutane, sai sun bi suna gyarawa. Sannan na uku, Allah ya sa musu sharadi na uku, wa atasamu billah, sai kuma sun riko da Allah, sun zama Allah kawai suka koma suka yi riko da shi. Sannan sharadi na huɗu, wa akhlasu dinahum lillah, sai kuma sun dawo sun tsarkake addininsu, sun daina yi dan a gani, sun daina yi dan a yaba, sun daina yi dan neman suna ko dan neman kuɗi ko dan neman shiga, sun yi addini kaɗai ga Allah. Wannan shine sharaɗi guda huɗu da Allah ya sanya ma munafikai kafin ya karɓi tubansu. Ilal ladzina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah. To sai Allah ya ce fa ulaika ma'al mu'minin. Har yanzu Allah bai kira su mu'minai ba, sai ce suna tare da mu'minai. Bai ce ulaika hum mu'minuna ba, sai ce fa ulaika ma'al mu'minin. Sai Allah ya ce wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima, kuma da sannu Allah ta'ala zai ba mu'minai lada mai girma. Har yanzu an hamɓarar da su, Ba a nuna wata kima ko daraja da suke da ita ba a gurin Allah. Bayan an sa musu sharaɗi guda huɗu, sai sun cika su kafin Allah ya karɓi tubansu. Sharaɗi na farko, su zama sun tuba, na biyu su kyautata, na uku su koma su yi riƙo ga abin da Allah ya ce sau da ƙafa, zahiri da baɗini, su tsarkake addinin su kaɗai ga Allah. Sannan sai Allah ya ce suna tare da muminai, kuma da sani Allah zai ba muminai lada mai girma. Wannan har yanzu ba a fito ƙarara an nuna cewa sun sha ba duk da irin waɗannan abu da suka yi. To amma Allah cikin rahamarsa da ya ce suna tare da muminai, kenan duk abin da Allah zai ba muminai su ma da rabansa a ciki. Haka da wannan ayoyi ta cikin Suratul Bayyina aya ta 5, Suratul Zumar aya ta 11, Suratul Zumar aya ta 13 da Suratul Nisa aya ta 145 zuwa 146, Allah ta'ala ya bayyana mana mahimmancin tsarkake aiki da yinsa saboda Allah kaɗai. Hakanan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ku saurara, haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru to dukkan jiki ma ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ku saurara ku ji, wannan abin shine zuciya. Hadisin Bukhari da kuma hadisin Muslim. Hakanan a wani hadisi shi ma wanda ya zo Imam Muslim ya rawaito, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah ta'ala haƙiƙa baya duba zuwa ga kamanninku, waye dogo, waye gajere, waye fari, waye baƙi, waye mummuna, waye kyakkyawa, waye mace, waye namiji, waye shekaru, waye bara shekaru, waye sarki, waye malami, waye jahili. Duk ba wannan Allah yake duba sura kamanninku ba. Sannan baya duba dukiyoyinku, wa yafi dukiya, wa yafi kuɗi, waye na ɗaya, waye na biyu. Sai dai Allah yana duba zukatanku ne kuma yana duba ayyukanku. Me kuka ƙudire a zuciyarku, sannan wani irin aiki kuka yi. Wannan Allah yake dubawa, ikhlasi da mutaba'a kenan. Abin da ke zukatanku shine ikhlasi, abin da ke cikin aikinku kuma shine ku yi shi yadda shari'a ta zo da shi. Haka na wani hadisi shi ma yake cewa haƙiƙa ayyuka da kuke ganin su kamar wato jaka ce. Idan wato abin nan ƙasan yayi kyau, to saman ma sai yayi kyau. Haka idan kuma ƙasan ya ɓaci, to saman ma sai ya ɓaci. Kamar jaka ce ko mazubin ruwa, sai ya zama can ƙasa akwai najasa, in ka zuba ruwa akai lalacewa zai, saboda ƙasan ya riga ya ɓaci. To idan zuciya ta ɓaci, aikin da ke ƙarƙashin ta ma duka wato lalacewa yake ɓaci. Da haka shi yasa wannan ya zama shine saƙo na biyu da ke gyara alaƙa tsakanin bawa da mahaliccinsa, shine alaƙa ta ƙauna wato da soyayya da kuma tsarkake aiki domin Allah. Sannan abu na uku, tafakkuri, tuntuntuni a cikin ni'imomin da Allah ya maka. Mutum ya dinga tunani akan Allah ya masa ni'ima. Ka dinga godiya akan waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala ya maka waɗanda ba su da iyaka, ba za ka iya iyakance ni'imomin da Allah ya muku ba. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Babu wata ni'ima da ta zo muku face wannan ni'ima daga gurin Allah take. Suratul Nahl aya ta 53. Kan Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kuka ce za ku ƙididdige ni'imomin Allah, to ba za ku iya iyakance ni'imomin da Allah ya muku ba saboda ku san iyakarsu ba. Komai da ka gani ni'ima ne. Suratu Ibrahim aya ta 34. Da haka waɗannan ni'imomi sun kewaye ɗan adam ko ta ina, tun daga samar da shi, tun daga renansa daga cikin mahaifiya, da ƙera shi, da inganta shi, da yi masa halitta mai ban ƙaye, mai ban sha'awa, da kuma yadda aka tsara shi tun daga ɓargonsa zuwa ƙashinsa zuwa jijiyoyinsa zuwa tsokarsa zuwa namansa zuwa huhunsa zuwa hantarsa zuwa saifarsa zuwa ƙodarsa, wayarin ido da baki da hanci da mafita da mashiga, da yadda yake gumi, jiki ya yi gumi ko babu wani jakar gumi a ciki. Ito ido ya fitar da hawaye, hanci ya fitar da majina, ainihin wato baki ya fitar da miyau. Gashi duk daga jiki suke fito, amma kowanne sunansa daban, kalarsa daban, ɗabi'arsa daban. Ga jini a jikin mutum, ga ruwa a jikin mutum, wanda ma masana suna cewa jikin mutum kaso kusan 70 duka ruwa ne. Saboda haka shi yasa ba a son jikin mutum ya bushe, mafi ruwa ne, komai ruwa yake buƙata. Shi za ka ga ana shan ruwa, ana yawan shan ruwa, ana sa abubuwa, ana cin abubuwa masu ruwa da makamantansu. To duk waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala yawa mutum, ya tashi, ya motsa, ya tafiya, ya magana, ya ji na nesa, ya ji na kusa, ya shaƙa, ya ɗanɗana, ya ɗaga, ya ajiye, ya tafi da gudu, ya tsaya, ya birki da makamantansu. Baya shan gas, baya shan fetur, baya shan mai, baya shan wato ainihin baya shan sola, amma yana aiki haka automatically yake aiki yadda Allah ta'ala ya shi. To wannan yana nuna masa lalle Allah ta'ala ya cancanci godiya, ya cancanci a yi abin da yake so a yi, kuma ya cancanci a bar abin da yake so a bari. Sannan abu na huɗu shine muraqaba. Mutum ya dinga ganin fa duk inda ka juya, duk inda ka kai, duk inda ka dawo, to Allah ta'ala yana ganin ka. Allah ya san me kake yi.
Ya san me kake a ɓoye, ya san me kake a fili, ya san me kai, ya san me za ka yi, ya san me kake shirin yi, ya san me za ka yi niyyar yi, ya san abin da ya wuce, ya san abin da ake ciki, ya san abin da zai zo, ya san abin da ya kasance, ya san wanda bai kasance ba, ya san wanda zai kasance da wanda ba zai kasance ba, dalilin da yasa ba zai kasance ba, ya san akwai, ya san babu, ya san duka fili, ya san duka ɓoye. Iliminsa bai gabata da jahilci ba, kuma iliminsa baya muntuwa, ba ta shiga cikinsa, kuma iliminsa ba shi da iyaka, subhanahu wa ta'ala. Da haka wanda kake mu'amala da shi da irin wannan faɗaɗɗen ilimi, a haɗa bi kulli shay'in ilma, ya kamata ka san da wa kake mu'amala, ya kamata ka san da wa kake wato tare, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ja hankalinmu da wannan a cikin wato suratul Baqara aya ta 235, ya ce wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahzaru. Lalle ku san Allah ta'ala haƙiƙa ya san abin da ke zukatanku, ku kiyaye shi. Hakanan kuma a cikin suratul Ahzab aya ta 52 ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Lalle Allah ta'ala mai dako ne, mai gani ne akan dukkan abin da yake zuwa ya komo da abin da yake faruwa. Yace kuma alam ya alam bi anna Allah yara, haka a suratul Alaqi aya ta 14 ya ce shin bai sani ba Allah yana ganin komai? Fa innaka bi a'yunina, a cikin suratul Duri aya ta 48. Ya alam kha'inatul ayun wa ma tukhfi sudur. Allah ya san wato ha'incin idanuwa, mai idanuwa take kyakkyalawa take gani, da abin da zukata suke ɓoyewa, duka a wajen sanin Allah yake, suratul Gafir aya ta 19. Haka nan da hadisi da ya zo daga mala'ika, wato lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam, ya tambaye shi menene ihsani, ya ce ihsani ka bauta wa Allah ta'ala kamar kana ganinsa. Idan kai baka ganin Allah, to ka tabbatar shi Allah yana ganin ka. Haka mu'amala ya kamata ta kasance guda biyu: kai baka ganin Allah, to Allah yana ganin ka. Haka ya kamata ku yi mu'amalar. Kuma ka ɗauka, ka riƙe, ka ƙudire, ka sa aƙida ka cewa ko da kai baka ga Allah ba, to ka ƙudire cewa shi Allah ta'ala yana ganin ka, kuma zai gaya maka duk abin da kai ranar alkiyama a gabansa. Bukhari ya rawaito wannan da Muslim. Haka nan Junaid, an tambayi Junaid da me mutum zai taimako wajen ya rintse idanuwansa, sai ce da sanin ka cewa kai da kake yin duba, kafin ka dubi wanda kake duba, to mai duban ka shi ya gama duban ka. Ma'ana kafin ka kalli abin da kake son ka kalla, to shi wanda ya hana ka ka kalli abin da ya hana ka ka kallan, to shi ya fara kallon ka kafin ka kalli abin da kake so ka kalla. Saboda haka ya kamata ka san wato cewa akan ido kake, ana ganin ka. Haka na Abdullahi bin Mubarak, wani mutum ya tambaye shi ya ce kai min wasiya, sai ya ce masa wato menene muraƙaba, wato menene mutum ya san ana ganin sa ko ina yake? Sai ya ce ka kasance in kai baka ganin Allah, to ka tabbata Allah ta'ala shi yana ganin ka. Haka nan Sufyanu Sauri yake cewa ka zama kana muraƙaba da Allah, ma'ana kana ganin Allah yana ganin ka, kuma ka san Allah ba wani abu da yake ɓoye masa, kuma fatanka ya zama cewa ka cika duka wani alkawari da ka ɗauko wa Allah ta hanyar yin abin da ya saka da kuma hannuwa daga abin da ya hana ka. Sannan abu na biyar shine ma'arifatullah, ka san Allah ta'ala. Kowa akwai yadda ya san Allah, kowa akwai yadda ya fahimci Allah. Daga cikin mutane akwai wanda ya san Allah ta hanyar kyautarsa da alherinsa da kyautatawarsa. Wani ya san Allah ne da afuwarsa da haƙurinsa da kuma yafiyarsa. Wani ya san Allah ne da danƙa da yake yi da kamu da yake yi. Wani kuma ya san Allah ne da ilimi da hikima. Wani ya san Allah da izza da kibriya. Wani ya san Allah da rahama da alheri da tausasawa. Wani ya san Allah da rinjaye da ƙarfin mulki. Wani ya san Allah da amsa addu'ar da Allah yake masa da taimakon da yake kawo masa na gaggawa da biya masa buƙatunsa da yake. Amma mafi girman wanda ya san Allah shine wanda ya san Allah ta hanyar maganar da Allah ya sauka wa manzansa, Alƙur'ani mai girma. Shi ya san Allah ta'ala cewa dukkan sifofin kamala sun tabbata ga Allah da kuma sifofin jalala da kamala da jamala. Kuma shi Allah ta'ala abin tsarkakewa ne ga barin kwatance ko misali, kuma ya kuɓuta daga tawaya da aibi. Duk wani suna mai kyau waɗanda suka zo Alƙur'ani da wanda suka zo ingantaccen hadisai, waɗanda Allah ya siffanta kansa da su da wanda ya kira kansa da su, da Allah ta'ala ya cancanci waɗannan sunaye, kuma sunaye ne masu kyau. Kuma Allah shi yake aikata abin da ya ga dama, yana burbushin komai, yana tare da komai, komai iko ne akan komai, kuma shi ya tsayar da komai ya tsaya, shine mafi girma daga komai, mafi kyawu daga komai, shine mai jin kan masu jin kai, shine mai ikon wanda yake mafi ikon masu iko ko mafi hukunci masu hukunci. Qur'ani ya sauka ne don ya gaya wa mutane waye Allah, ko me Allah yake so a yi, me Allah yake so a bari, ko me sakamakon waɗanda suka yi abin da Allah yake so su yi, me sakamakon waɗanda suka bar abin da Allah ya ce su bari. Sannan abu na shida shine abin da zai sa maka tsoron Allah.
Daga girman wato alaƙa ka da Allah shine abin da zai sa maka tsoron Allah. Wannan tsoro na Allah ta'ala da ake son ka yi tare da soyayya da kake wa Allah, kuma ka sa tsoron Allah ta'ala a cikin zuciyarka. Wannan tsoro da na ganin girma ne, tsoro ne na ganin buwaya, tsoro ne na nuna Allah ya isa, ba yadda za ka yi ka kauce ma Allah ko ka fita daga cikin shirin Allah da tanadin Allah. Kuma ka ga Allah ta'ala yadda yake kyautata wa waɗanda suka kyautata, yake kuma murƙushe azzalumai da macuta da 'yan damfara da masu zamba da macuta da waɗanda suke cutar bayinsa. Ai asalin addini gaba ɗaya shine ka ga girman Allah, ka tausaya wa bayan Allah. Duk abin da ba zai nuna maka girman Allah ba ko ba zai sa ka ji tausayin bayan Allah ba, to baya cikin addinin Allah. Haka duk abubuwan biyun nan ne kaɗai, girman Allah da kuma tausaya bayan Allah. Kada ka yi wani abin da zai nuna baka ganin girman Allah, kuma kada ka yi wani abin da zai nuna baka tausayawa bayan Allah. Waɗannan abubuwa guda biyu, hatta a Larabawa, duk waƙoƙin da Larabawa suka yi gaba ɗaya na zamanin jahiliya kaf, in ka karanta su kaf gabaki ɗaya, natija biyu za ka samu. Duk waƙoƙin Larabawa gabaki ɗaya abu biyu suke yabo, shine suna yaban jarumta kuma suna yaban kyauta. Suna yaban jarumta, suna yaban kyauta, ash-shaja'atu wal karam. Duk abin da suke yi, in ka karanta waƙoƙin duka makasudin su, zaka ga siffofin zaki ne duka. Wanda aka ce masa asadu li shaja'atihi, baharu li karamihi. Duk wanda kaji an ce masa teku, to mai yawan kyauta ne. Wanda kaji an ce masa zaki, mai jarumta ne. Suna ga jarumi, in kana da jarumta sosai, to in baka da kyauta kuma sai a dinga jin tsoronka. In ana tsoronka kuma so ake ka halaka. Hakan kana da kyauta baka da jarumta, sai kuma ka zama solobiyo, sai a dinga yin wayo ana cutarka. So da haka wanda ya haɗa jarumtar da zai iya kare haƙƙinsa da kuma kyautatawa waɗanda yake ƙasa, sai su ce masa ash-shaja'atu wal karam. Kana da shaja'a, kana da karam. Shi yasa an rasa waɗannan sifofi guda biyu, to baka da wani amfani. Baka da jarumtar da zaka kare haƙƙinka ko ka kare haƙƙin wani, baka da amfani. Hakanan ko baka da alheri, baka da kyauta, baka da kyautatawa jama'a, baka da amfani. Amfaninka ya zama khairun nasu manyan fa'un nas. To shi yasa waɗannan abubuwan guda biyu ya zama wani zaka gan shi yana da shaja'a amma ba shi da karamci, wani yana da karamci ba shi da shaja'a, wani bai da shaja'a bai da karamci, wani kuma yana da karamci yana da shaja'a, wanda waɗannan wato abu ne Allah yake ba da su guda biyu. Yasa suka ce al'arabu baina alhasab wan nasab, kai waye ko kai waye ko kai dan waye. Wato ba za ka yi takama ba, sai dai kai takama da ni waye, kai ya ka mai da kanka, ya ka ɗauki kanka, ya ka darajta kanka, ya ka kimanta kanka, ya ka bunƙasa martabar kanka, ya ka bunƙasa mutuncin kanka da darajar kanka da ƙimar kanka da izzar kanka, haka zama cikakken mutum da ake ganinsa da ƙima da daraja da mutunci. Ko kuma wani ne mai daraja ka raɓu zuwa gare shi, babanka wane ne, malaminka wane ne, kakanka wane ne, kai daga gidan wane ka fito, da ƙabila wance ka fito, sai kai takama da waɗanda suka zama wani abu, ka jinginu gare su don ka zama wani abu. Ba don kai wani abun ba ne, sai don ka jingina ga waɗanda suka zama sun yi wani abu, wanda yake cewa ka zama wani abu ya fi ka jingina ga waɗanda suka zama wani abu. Don haka wannan tsoro na Allah ta'ala shi zai haifar maka da ganin ka san Allah ɗin, ka san girman Allah, ka san ƙudurar Allah, ka san tsananin kamun Allah, ka san kuma yadda Allah yake ɗaukan fansa akan maƙiyansa da maƙiyan annabawansa da waliyansa, kuma ka san yadda Allah ya saukar da musu da azaba a wannan duniya, kai kuma ta'ammali akan nassosi da suke tsoratarwa daga wato yin abin da Allah ya hana da kuma barin abin da Allah ya ce a yi, irin abin da narko yake bayuwa ga waɗannan masu ƙarfi, masu mulki, masu ilimi, masu isa. Duk Allah ya murƙushe su saboda sun nuna masa su wani abu ne, Allah ya nuna masa su ba komai ba ne. Wannan duka zai ja hankalinka ka gane cewa Allah ba abun wasa ba ne, Allah ta'ala ba abun wato da za a yi wasa da shi ba ne. Wannan shi tsoron abin da ake so ya haifar maka, ya sa ka nisanci saɓon Allah, kuma ya sa ka fuskanci Allah ta hanyar sauke wajibi da ɗa'o'i, sannan kuma ka ta'allaka ga Allah yadda za ka san la malja'a wa la manja minka illa ilaihi, baka da wata mafaka ko matsera ko maraɓa sai ka koma zuwa ga Allah. Sannan kuma zuciyarka ta tabbata tare da cewa babu wani wanda ya isa, ba wanda ya isa ya tsorata ka ka yi abin da Allah ya hana, ba wanda ya isa ya tsorata ka ka bar abin da Allah ya ce a yi. Wato tunda dai tsoro ne a duniya ko kwaɗayi, ai abin da ke kai mutane halaka, suna tsoron wani abu zai same su ko suna kwaɗayin za su samu wani abu, su kenan. To idan tsoron wani abu zai same ka ne, abin da zai same ka daga Allah shi yafi ban tsoro. Idan kwaɗayin wani abu kake yi, kwaɗayin abin da ke hannun Allah ya fi kai kwaɗayin abin da ke hannun Allah da kai kwaɗayin abin da ke hannun mutane.
Kuma ya kamata ka ji tsoron azabar Allah da ka ji tsoron azabar mutane, tunda da mutanen da azabar su da abin da suke azabar da shi da wanda suke sa ya azabar da dangogin azabar da nau'o'in azabar da lokacin yin azabar duk karewa zai yi. Amma ita azabar Allah in aka je aka tarar da ita, ba wanda ya isa ya iya tunkarar ta ko ya isar da ita ko ya takaitar da ita ko kuma ya dakatar da ita. Wannan tsoron kuma shi zai haifar maka da abu na bakwai, shine kunya. Sai mutum ya ji yana kunyar Allah. Wanda yake kunyar Allah, yana jin kunyar Allah, ya san Allah yana ganinsa, ya san sha'unansa, ya san al'amarinsa gabaki ɗaya. Ya ce ku ji kunyar Allah mafi cancantar kunyar Allah. Wanda ya ji kunyar Allah mafi cancantar kunyar Allah shine zai kiyaye kansa da abin da kan yake ɗauke da shi, da ido da baki da hanci da kunne da makamantansu. Zai kiyaye cikinsa da abin da cikin ya ɗebo na wato abin da zai ci da abin da zai sha, duka yana lura da su. Kuma yana tuna mutuwa, yana tuna tsufa. In ba mutuwa akwai tsufa. Komai na jikinka zai tsufa, kafa ta tsufa, ido ya tsufa, hanci ya tsufa, kunne ya tsufa, baki ya tsufa, haƙora su zube. Komai sai kaga wata ran kayi ritaya, kana kallon gudu ana yi ba za ka yi ba, kana kallo ana tashi da ƙarfi ba ka tashi ba, ana kallo ana tafiya, kana kallo ana gani ba za ka gano ba, ana ji ba ka ji, ana gani ba ka gani, ana taunawa ba ka iya tauna, ana ci ba ka iya ci, ana gudu ba ka iya gudu, saboda komai naka yayi ritaya, ya tsufa. To ya ce wanda yake nufin lahira to ya rage bin duniya. Ba a ce ya bar duniya ba, sai ya rage bin duniya, kada ya zarme a cikin al'amarin duniya. Wanda ya aikata haka, to wannan shi ya ji kunyar Allah mafi cancantar wato jin kunyar Allah, wanda hadisi ne hasanin, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi. Ma akwai wani hadisi da ke cewa wato abin da kake tsoron mutane su ganka kana yi, to kada ka bari kuma ka yi lokacin da kake ɓanta da kai daga kai sai Allah. In har kana jin kunyar mutane, kana jin nauyinsu, kana ganin girmansu, kana jin kunyarsu, to ya kamata a ce kafin jin kunyar Allah fiye da yadda kake jin kunyar mutane da nauyinsu. Wannan ne yasa wani ya tambayi wato Ibrahim bin Adhama, ya tambaye shi ya ce, ya Aba Ishaq, haƙiƙa na aikata laifuffuka masu tarin yawa, na yi saɓo da yawa. Shin kana jin akwai wani abu da zan yi wanda zai tsawatar da ni in daina yin saɓo? Sai Malam Ibrahim bin Adhama ya ce masa, to ka karɓi wasu saƙonni guda biyar daga gare ni. Idan har za ka iya kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar, to ka je kai abin da ka ga dama. Yace to gafarta malam, menene? Ya ce na farko, idan kana son ka saɓi Allah, to kada ka ci daga arzikinsa. Duk arzikin da Allah ya bayar kakka ci. In dai har za ka saɓi Allah, to kakka ci arzikin Allah. Sai ce to gafarta malam, ta ina zan ci? Ai duk abin da ke bayan ƙasa daga arzikin Allah ne. Ya ce to yanzu kai ka ci arzikin Allah kuma ka saɓawa Allah da ka ci arzikinsa. Ya ce eh, lalle kan ban kyauta ba in haka. Ya ce to kawo na biyu. Ya ce to in kana son ka saɓi Allah, to kada ka zauna a ƙasar Allah. Ka tafi gurin da ba na Allah ba ka saɓi Allah a can. Sai ya ce ai gafata malam, wannan tafi ma ta farkon girma. Ai dukkan abin da ke gabar da yamma da kudu da arewa da sama da ƙasa da ciki da waje duka na Allah ne. To ina zan zauna kenan? Ya ce to yanzu kai ka ci arzikin Allah kuma ka zauna a ƙasar Allah kuma ka saɓi Allah. Ci kaga baka kyauta ba. Ya ce gaskiya ne malam. Ya ce to me na uku malam? Ya ce idan kana son ka saɓi Allah, to ka nemi wani guri da Allah ba zai ganka ba, sai ka shiga gurin ka je ka yi saɓan a can. Shi ce gafata malam, to ta ƙaƙa zan iya ni ko shiga gurin da Allah baya gani na, bayan ku Allah ta'ala ya san abin da ya ɓuya, ya san abin da ya bayyana, ba a ɓoye wa Allah, ko ina ka shiga Allah ya ganka, ya san ka, ya san me kake, ya san me za ka yi kafin ka yi ma, ya san me ka ƙudire. To da haka ba zan iya yin wannan ba. Yace to yanzu kai ka ci arzikin Allah, sannan a ƙasar Allah, sannan Allah yana ganin ka kuma ka saɓi Allah. Yace ka ba a kyauta ba. Yace to me na huɗu? Yace na huɗu, idan mala'ikan mutuwa zo ɗaukar ranka, ka ce ba za ka je ba. Idan an kira ka lahira, ka ce ba za ka ba. Idan mala'ika ya zo zai ɗauki ranka, ka ce ba za ka ba da ran ba, ko ka ce jinkirta mun zuwa in tuba. Sai ce ina, ai mala'ika ba ruwansa da wani jinkiri, in har lokacin mutuwar mutum yayi zai ɗauke shi ne ya kai shi lahira. Yace to kenan ba za ka iya dakatar da mala'ikan mutuwa ya ɗauki ranka ba? Yace eh. Yace to yanzu ka ci arzikin Allah a ƙasar Allah, Allah yana ganin ka ko, sannan mala'ika ya kira ka ka tafi, ai kaga an gama da kai. Yace to malam, me na biyar? Yace idan zabaniyawa sun zo za su ja ka wutar jahannama, ka dage ka ce ba za ka ba. Yace ina, wane mutum? Yace to shikenan, abin da ya kamata ka yi. Sai ce malam, ya isa haka, ya isa haka, na nemi gafara Allah, ina neman afuwar Allah.
To abinda Malam yake gaya mana a wannan, yana jan hankalin mutumin nan cewa in za ka yi saɓo, sai ka ci abincin da Allah ya samar, sai ka sha ruwan da Allah ya samar, ka samu ƙarfi da wannan abincin da wannan ruwan da Allah ya samar, da shi kake amfani ka saɓa masa. Sannan inda za ka je ka yi saɓon guri ne na Allah, ko sama ko ƙasa, ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa, ko ina ka zauna guri ne na Allah. Wato saɓon Allah ma a gurin Allah za ka yi saɓon. Sannan na uku, Allah yana ganin ka, baka ɓuya ba, ƙiri ƙiri Allah yana kallon ka, ka san kuma yana kallon ka, kuma ka saɓa masa. Sannan kuma gashi mala'ikan mutuwa ya zo, ba za ka iya tare ya ɗauki ranka ya kai ka lahira ba. Sannan kuma an ce ka tafi wuta, baka isa ka dage ka ƙi tafiya wutan nan ba. Kai ka san an gama da kai, kamata ka nemi shiri da Allah, ka nemi kyautata alaƙa da Allah, ka kyautata zamantakewarka da Allah domin ka gama da duniya lafiya. To wannan shi kuma in ya yunƙuri sai ya haifar maka da taƙawa. Ita kuma taƙawa ita take sanya kariya tsakaninka da azabar Allah ta hanyar yi na yi bari na bari. Taƙawa ita take haifar maka da an ce a yi baka jin nauyin yi, in an ce a bari baka jin nauyin bari. Kuma taƙawa nan ita take sa ka kasance tare da Allah. Saboda Allah ya ce inna Allaha ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu tsoron Allah. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun, Allah yana tare da waɗanda suke taƙawa masu kyautatawa. Sannan taƙawa ne ta haifar maka daga tsira daga kaidin shaiɗan. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ya ce in kun yi haƙuri kun yi tsoron Allah, kaidinsu ba zai cutar da ku da komai ba. Sannan kuma taƙawa nan ita take baka sikeli da mizani da zaka tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqu la yaj'al lakum furqanan. In kuka ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku rariya, zai sa muku kariya, zai sa muku garkuwa da za ku kankare kanku wato da shi daga dukkan wani hatsari, kuma ya kankare muku zunubanku, kuma ya gafarta muku laifuffukanku. Sannan da shi ake kankare zunubai a kuma yi maka gafara kamar yadda aya ta gabata. Sannan kuma da wannan mutum yake rabauta da samun wato rahamar Allah, wa rahmati wasi'at kulli shay fasa'aktuba lillazi wasi'at kulli shay fasa'aktubu lillazina yattaquna. Zan rubuta ta ga waɗanda suka ji tsoron Allah. Sannan kuma da wannan ake shiga aljanna, tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Wanda tace aljanna ta da nake gadar da ita ga bayina wanda suka kasance masu tsoron Allah. Suma nunajjil ladzina taqaw, sannan mu tsayar da masu taqawa, wa nazaru zalimin fiha jithiya. Sannan wato bar azzalimai a cikinta suna durƙusassu a cikin azabar Allah. Sannan wannan shi zai haifar maka da kuma al-iqbalu ala Allah wal luju ilai, sai ka koma ka fuskanci Allah, komai naka ya zama dan Allah, komai naka ya zama na Allah, komai irin yadda Allah yake so. Sai zama wato ya haifar maka da abu na 10 shine an yakuna Allahu huwa shuguluka shagil, ya zama kai baka da wata magana, ko me kake, mulki kake yi, siyasa kake yi, malanta kake, kasuwanci kake, sana'a kake, aikin gwamnati kake yi, sana'a kake, kira, saƙa, ɗinki, fatauci, farauta, kowace irin sana'a kake yi, abin da kake fara kallo a cikinta shine Allah. Ko me kake, abin da kake fara kallo a ciki shine Allah. In mulki kake na siyasa, babban burinka shine ya zaka girmama Allah a cikin mulkinka, ka tausaya bayan Allah. Duk abin Allah aka kawo maka baka wasa da shi. Duk abin da zai kyautata bayan Allah, ya sauƙaƙa musu raɗaɗin rayuwa, ya sauƙaƙa musu kunci, kana farin ciki, kana jin daɗi, kana murna, kana kai komo, kaga cewa an samu sauƙi, bayan Allah sun samu sauƙi. Da wannan ne ake amsa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce a yayi akan cewa ya Allah, duk wanda ya zama shugaba a cikin al'umma ta ya matsa musu, Allah ka matsa masa. Ya Allah, duk wanda ya zama shugaba a cikin al'umma ta ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa. Shi yasa ga duk shugaban da ya tsananta sai ya gamu da tsanani, ko a lafiyarsa, ko a mulkinsa, ko a rayuwarsa, ko a makomarsa, ko a arzikin da ya tara. Allah ya haɗa shi da wani ciwo ya cinye, ko kuma Allah ya haɗa shi da wani azzalumin da ya fi shi ya murƙushe shi, ko Allah ya kada shi a zaɓe, ko ya gamu da wata larura ta rashin lafiya, ko ya makure ya mutu, ko ya gamu da wani ciwo, ko ya gamu da wata musifa. Allah dai ba zai bar shi ba saboda ya cuci bayan Allah. Annabi ya masa addu'a kuma Allah ya karɓi wannan addu'ar. Addu'a ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wane ko wane ko wane ba, ko malami ne, ko ɗan kasuwa ne, ko shugaba ne, ko ɗan siyasa ne, ko mai mulki ne. In dai kai shugaba ne, ko a cikin gidanka ne, ka matsa, ka matsa, ka matsa, ka takura, ka sa mutane cikin wahala, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a cewa Allah ya saka cikin wahala. In ka tausasa wa matanka da 'ya'yanka da mabiyanka da al'ummanka da wanda kake shugabanci, ko ka hatta alimanci, an ce kada ka tsawaita sallah don kaka azabtar da mamun da kake musu sallah. Man salla bin nasu falyukhaffif, mai wa sallah mutane ya sauƙaƙa. Komai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son a kawo sauƙi, a kawo rahama, a kawo rahusa, a kawo jin ƙai, a kawo Walwala, a kawo taushi, a kawo laushi, a kawo sauƙi. Inna Allah rafiqun yuhibbur rifqa. Allah mai tausayi ne, yana son tausayi, yana son sauƙi, yana son tausasawa a cikin komai, baya son tsanantawa, baya son kaushi, baya son wahalarwa, baya son azabtarwa, baya son tsanantawa, baya son abin da ya zama akwai wato wuce gona da iri a cikinsa. Wannan shi zai haifar da mutum. To Allah ta'ala in ya zama naka, ka zama nasa, to sai ka ga kuma kullum baka da wani abu sai tuna Allah. Imaninka da Allah da soyayyarka da Allah da tsoronka da azaba da alaƙarka da Allah sai sa kullum zuciyarka tana tuna maka Allah, tana tuna maka kullum harshenka yana tasbihi da tahmidi da takabiri, zuciyarka tana halarto da haɗuwarka da Allah da gamuwarka da Allah da yadda za ku haɗu da Allah lafiya. Kana hango wuta, kana hango aljanna, kana hango siraɗi, kana hango mizani, kana hango sikeli, kana hango gashi can an yi tambaya a kabari, kana cikin masu ba da amsa ko ba sa ciki. Ga mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar rai, kana cikin wanda za su ba da amsa daidai ko ba amsa daidai ba. Gashi can an tashe ka wajen ɗaukar rai, da imani za a ɗauke ka ko ba da imani ba. A cikin kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, kana cikin masu amsawa. Gashi can an tashi alkiyama, an tashi wani ya yi gumi ya ci ga ciki, wani yana cikin rana, wani yana cikin inuwa. Kana tunanin ga inuwa can, ga ranar can, a inuwa kake ko a ranar? Gashi can an sanya sikeli ana auna ayyuka, ayyukanka masu kyau ne ko marasa kyau, sikelin ka zai cika ko ba zai cika ba. Wani aikinsa duka alhaki ne, kana cikin su. Wani aikinsa duka lada ne, kana cikin su. Wani yayi lada yayi alhaki, alhakin yafi yawa. Wani yayi alhaki yayi lada, ladan yafi yawa. Wani ladansa da alhakinsa duk ɗaya. Wani za a zo hawa siraɗi, amana ta riƙe shi, zumunta ta riƙe shi. Wani ya hau siraɗi ya tafi kamar haske ya wuce, wani ya tafi kamar wato fitila ya wuce, wani kamar gudun doki ya wuce, wani kamar gudun mutum ya wuce, wani kamar tafiya ya wuce, wani kamar rarrafe ya wuce, wani ya faɗa, wani ya yanke, wani ya ruguza. To kana cikin wanda za su ruguza ko za su haye ko za su wuce. Gashi can za a yi ceto, ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ciki ko baka ciki? Gashi can an buɗe ƙofa aljanna, kana cikin masu shiga aljanna ko baka ciki? Gashi can an buɗe wuta, kana cikin masu shiga wuta ko marasa, in ma masu shiga wutan ne, masu shiga su dawwama ne ko masu shiga su fito ne. Duka waɗannan abubuwa mutum yana kawo su a cikin ransa, zai gama cewa yana tuna Allah. Tuna Allah ba sai ka yi tasbihi ba, a'a, ka tuno girmansa da buwayarsa da isarsa da kamalarsa da jamalarsa da kuma wato ainihin wato matsayinsa. Wannan zai haifar maka da wannan. To wannan shi kuma yawan zikirin sai haifar maka da nutsuwa, sai haifar maka da istiqama akan da'a, sai ya tsare ka daga shedan, sai kuma ya yawaita maka aikin lada, sai kuma ya zama ka zamo cikin waɗanda Allah ta'ala yake tare da su. Sannan sai ka fifita abu na 12, ka fifita duk abin da Allah ta'ala yake so akan abin da zuciyarka da sauran mutane suke so. Ba ruwanka da ka burge kowa, ba ruwanka da ka ayabe ka, a zage ka, ya shi mai zagin ya rage nasa, mai yaban ya rage nasa, amma kai mai Allah yake so ko da za a zage ka, mai Allah yake so ko da za a yabe ka. Ba yaban ne kake so ba, ba kuma zagin kake so ba, a'a, me kake so Allah yake so. Abin da Allah yake so shi kake so, ko da jama'a za su zage ka ko su yabe ka ko su kushe ka ko su karɓa ko ka su karɓa, dama ba dan su kai ba, yarda su kake nawa ba, ko ba dan ka burge su kai ba. Shi yasa ya zo cewa wanda i nemi yardan mutane da fusata Allah, wanda ya nemi yardar da mutane da fusata Allah, to Allah ta'ala zai bar shi da mutane ɗin. Haka kuma wanda ya wato ainihin wato fusata mutane dan neman yardar Allah, to Allah ta'ala zai ishe shi kuma isar da shi abin da mutane suke ciki. Ma'ana kenan neman yardan mutane in ka yi ta ma ka yi aikin banza, tunda mutane yau za su yarda da kai, gobe kuma su kare maka, su maka tas, ba abin da ya shafe su. Wannan kuma shi zai haifar maka da abu na 13, shine kiyaye haddodin Allah da umarnin Allah da hanin Allah. Duk wani haddi na Allah, ya gulam, in san sanar da kai wasu kalmomi, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka, ka kiyaye Allah zaka same shi daura da kai. Idan zaka yi roƙo ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Ka sani al'umma da za ta taru ga baki ɗaya akan su amfanar da kai da wani abu, ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Da za su taru akan su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Alƙalami ya bushe kuma takarda an naɗe ta. Haka babu wani wanda ya isa ya canza maka kaddara ko ya canza maka abin da Allah ya rubuta maka. Ba wanda zai maka arzikin Allah ya tsiyata ka, ba wanda zai tsiyata ka Allah ya maka arziki, ba wanda zai sauke ka Allah ya ɗaukaka ka, ba wanda zai ɗaukaka idan Allah ya sauke ka, ba wanda zai hana ka idan Allah ya baka, ba wanda zai baka idan Allah ya hana ka, ba wanda ya sai kashe ka idan Allah ya raya ka, ba wanda ya sai raya ka idan Allah ya kashe ka. In duk duniyar nan za ta taru tana yin mitin, tana shiri don ta murƙushe ka, ba za ta iya murƙushe ka ba idan Allah ba shine ya murƙushe ka ba. In duk duniyar nan ana taro ne akan a baka, idan Allah bai baka ba sai an gama taron kaf a tashi a banza ba a baka ba.
Haka wannan zai sa kuma mutum ya aiki da littafin Allah, ya aiki da abin da Allah ya ce, shine zai haifar masa da abu na 14. Abu na 15, sai ka ga cewa baya ƙetare abin da Allah ya ce na halal ne da abin da Allah ya ce na haram ne. Ya saba da komai zai yi sai ya tuntuɓa, ba sai ya yi ba. Mutumin da ya zama na Allah, kafin ya abu yake tambaya me hukuncin kaza, sai ya san hukuncin a yi ko a bari. Allah ya yarda a yi a matsayin wajibi ko mustahabi. Allah ya ce a bari a matsayin haramun ko makaruhi. Zai ga waɗannan hukunce hukunce. Da haka zai sallama wa Allah, shine zai haifar masa abu na goma sha wato shida, wa sallimu taslima. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Wa yafi kyawun addini kamar wanda ya sallama wa Allah fuskarsa kuma yana mai kyautatawa? Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun. Wanda ya sallama fuskarsa, ya miƙa komai nasa zuwa ga Allah yana kyautatawa, fa faqad istamsaka bil uratil wasqa. Ya riƙe igiya mai kyau. Shi yasa annabi ya ce, Allahumma laka aslamtu wa bika amantu. Allah, gare ka na miƙa wuya, da kai na yi imani, wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu wa bika khasamtu. Allah ta'ala, na miƙa wuya gare ka, na yi imani da kai, na dogara da kai, na mai da al'amari na gare ka. Kai duk wanda kaga ina rigima da shi ma saboda kai ne. Ba wani abin da mutum zai mu ni mu yi rigima dan ni, sai dai in ya taɓa ka za mu yi rigima da shi. To da haka rigimar ka ta zama sai an taɓa Allah, wanda zai zage ka, wanda zai ci mutuncinka, wanda zai baka, wanda zai hana ka, wanda zai yabe ka, wanda zai kushe ka, duk su je su yi. Amma da an taɓa Allah sai a ga fushinka, a ga ɓacin ranka, a ga damuwarka, sai ka ga shi ma an taɓa ka Allah ya ɗaukar maka fansa. So da haka wannan zai sa mutum ya san girman Allah, ya kuma miƙa wuya zuwa ga Allah, kuma ya sallama wa Allah subhanahu wataala, ya zama komai yana yin sa ne yadda Allah ta'ala ya ce. Wannan su ne suke kyautata alaƙa zuwa ga Allah. Wanda abu na 18 shine tawakkali. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ku dogara ga Allah shi kadai idan ku mu'minai ne. Inna Allah yuhibbul mutawakkilina. Allah yana son masu dogaro da shi. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ka dogara ga Allah idan ka yi harama, ka yi ƙoƙari, za ka yi abinka. Duk abin da za ka yi, ka zama wa ala rabbihim yatawakkaluna. Ga Allah kadai suke dogaro, ga Allah suka yi imani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya taimaki malam, Allah ya kara lafiya.
Amin amin. Da wa muke magana?
Shu'aibu Jafar mai manja kumuriya.
To mai manja kumarya, kana lafiya?
Lafiya lau malam. Malam, yau ayi haƙuri, yau ɗaya tambaya ta nake da ita malam, ayi haƙuri a haƙuri.
To ina jin ka.
Malam, mace ce ta tafi yaji.
Eh.
Kafin ta dawo sai mijinta ya mutu.
Eh.
To sai aka ce ta dawo gida za ta kaba, uban mijin ice ba ta ta kuma gidan sai ta kaba.
A ina da take kafin mijin ya rasu?
Kafin mijin ya mutu ta je yaji gida.
A to kafin ta gama bai sake ta ba kenan.
Bai sake ta ba, kawai yaji ta tafi, zan dan samu matsala ne sai yaji ta tafi gida.
Eh, shi ko bai ja biko ba.
To kuma kafin yawa kuma bai je biko ba. Kafin ta je, kafin ta dawo sai mijin ya mutu, sai ta dawo gida za ta kaba, sai uban mijin ya ce ta tafi gidansu sai ta kabar ta.
Har ta rasu.
Ba zai sai ta kaba.
A gidan a nan gidan mijinta za ta yi ta kaba. Gidan mijinta inda take zaune kafin ta yaji, can ai gidan babanta ne.
Yawa, gidan mijin za ta ko?
Shi kuma ta kaba a gidan miji ake, sai a gaya masa ga abin da shari'a ta ce.
To malam.
Na san da an gaya masa ga abin da shari'a ta ce zai haƙura ya bata ta yi, tunda ai musulmi ne shi.
To malam. To malam. To malam, na gode.
Eh, to yayi kyau.
Allah ya kara lafiya malam.
To amin amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Malam.
Da wa muke magana?
Yau kana magana da Kamal Musa Umar daga Albasu.
To Kamal, kana jin mu?
Yau wa gafarta malam, ina sauraron ku, ina tare da ku.
To muna magana kan kyautata alaƙa da Allah, shi zai kawo mana gyara a cikin komai. Kaga ana ta nasiha, 'yan siyasa su gyara, malamai su gyara, talakawa su gyara, masu kuɗi su gyara. To farko muna son gyara gaba ɗaya gyaru shine mu kyautata alaƙar mu da Allah.
Haka yake Sosai da sosai, gaskiya ne dai mafa Allah gafarta malam.
Eh, to muna godiya Albasu.
Sosai dai mafa Allah ko ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara hikima.
To amin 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 amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. Da wa muke tare?
Kana magana da Abu Yasin Muhammad Tahir Ali, ina kiranka daga Dutsen jihar Jigawa.
Abu Yazid.
Eh, Muhammad Tahir Ali.
Ok, Muhammad kuma Attahiru Ali. Kai, sunan naka da yawa.
Na. Kuma barka da ma'ayin lafiya.
Alhamdulillah. Daga ina kace?
Daga Dutsen jihar Jigawa.
Ok, daga Dutse, eh. To me zaka ce Malam Ali, al'amarin ake son a gyara al'umman nan tamu, komai a koma ga Allah don al'amari su gyaru, ya kake ganin za a yi?
Na. Gaskiya ne.
To malam, kamar yadda ka faɗa ka riƙe dai kawai a Facebook na kalla ban ga maudu'in ba, amma da ka faɗa mun abin da ya kamata sai mun koma ga Allah shine lamuran mu za su gyaru. Kowa ya sa ransa cewa abin da ba na so a mun ba zan wa wani ba. Matukar muka koma wannan lamarin, to insha Allah al'amura su gyaru a ƙasar nan.
To mun gode Abu Yazid Muhammad Attahiru Ali Dutse.
Ɗauka cewa ba na so a cuce ni, ba zan cuci wannan ba.
To muna godiya Abu Yazid Muhammad Attahiru Ali Dutse.
Na gode malam.
Na gode, shukran. To kun ji shawarar Attahiru Abu Yazid Muhammad Attahiru Ali Dutse cewa a koma ga Allah dai da muke cewa, wanda suke ganin in an ce a koma ga Allah kamar an butsa musu ƙasa a fuska. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Malam, kuna tare da Maryam daga Gombe, ina wuni?
To Malama Maryamu.
Na'am malam, barka da yanzu.
Kina lafiya?
Alhamdulillah malam.
To masha Allah. To al'amarin da Malama Maryamu, kamar yadda ake tattaunawa kullum ne cewa ana buƙatar a ci gaba, a yi gyara, abubuwa su kyautatu su yi kyau, rayuwa ta yi kyau, a zauna lafiya, al'amari ya ci gaba. To amma muna ga asalin wannan gabaki ɗaya shine a koma ga Allah, a yi abin da Allah yake so, a bar abin da Allah ya hana. Inda malamai da shugabanni da 'yan kasuwa da talakawa da maza da mata da manya da yara da mata da maza duka za mu koma ga Allah. Kowa ya ga me Allah ya ce mata su yi, me Allah ya ce maza su yi, me Allah ya ce shugabanni su yi, me Allah ya ce malamai su yi, me Allah ya ce masu kuɗi su yi. Duk ba za mu zo muna kuka ba.
Malam, kuna kan hanyar ba shawarwari, amma ko mutane suna ta kaucewa.
Haka za a yi ta faɗan ai rashin faɗan shi yake mai da mutane kafirai. Amma in an faɗa sun yadda, to sai dai su yi saɓo kuma. Dan in baka yadda cewa Allah ya haramta kaza ya halatta kaza ba, abu ya munana. Amma idan mutum ya ji ma cewa abin da yake ba mai kyau ba ne, ai shi kansa an samu ci gaba. Dan ba a wa'azi ana karantar da mutane, za a wayi gari nan gaba mummunan abu ya koma kyakkyawa, kyakkyawa ya koma mummuna.
Ya koma mummuna, to malam ai
Halal ta koma haram, haram ta koma halal. Kin ga amfanin wa'azi, ko da daɗi ko ba daɗi a gaya mutane zalunci ba Allah baya so.
A yanzu ma an tafi wannan.
Allah ya haramta wa kansa zalunci, ya hana a zalunci kowa, ya hana miji ya zalunci matarsa, mace ta zalunci mijinta, ya hana almajirai su zalunci malamai su zalunci almajirai su, ya hana shugabanni su yi zalunci, ya hana su ma a zalunce su.
Ba a so gaskiya. Malam.
Ba abin da Allah yake so a tsayar a faɗin duniya irin a tsaye da adalci.
Malam, wannan abin ya bani amma yanzu yanayin da ake ciki malam wa'annan bayan.
To muna godiya Malama Maryam. Da wa muke tare? Salamu alaikum.
Alaikum salam wa
Da wa muke tare?
Ɗaliba ce Maryam daga Kaduna.
Sunanki Maryam daga Kaduna?
Eh,
To ɗaliba Maryam, me zaki ce?
Ina da tambaya ne.
To me tambayar ki?
Akwai wani incident ne da ya faru.
Eh.
To, an dai riga an ma gama, amma ina so in ji halaccin abun.
Na gane.
Eh, muna ɗan samun matsala da 'yan uwan mijina.
Eh.
Sukan zo gidana su ɗauki kayana, kayan sawa ba izini, jaka, takalmi, mayafi, abubuwa haka a kicin.
To ko kina da rowa ne Maryam? Ke ƴan uwan mijinki ba sai ki dinga kyautata musu ba, ki ja su a jiki tunda kin auri ɗan uwansu?
Malam, ana iya ƙoƙari alhamdulillah gaskiya.
Eh, kina kyautata musu daidai gwargwadon ki.
To sai Sai na ce gaskiya ba na so a yi haƙuri a riƙa tambaya ta.
Eh.
To shi ne sai mahaifiyarsu ta zo ta ce a gidan ɗan uwansu ne da abin da suke so a su
Dama kina ji Malama Maryamu, wannan dama sanannen abu ne. Za ki auro mutum mai dangi. Wani yana da dangi da yawa kuma babarsa tana nan da rai. Idan muke hankali ba, wannan dangin nasa maza ko mata, zawarawa ko 'yan mata, ko masu aure ko maza ko mata, sai sun haɗa ki faɗa da mahaifiyarsa idan biki taka tsantsan ba. Idan suka zo suna yin abin da bai dace ba, kika gaya wa mijin ya musu faɗa, sai su je su fashe wa uwar da kuka su ce ke yanzu 'yan uwanki suna zuwa kina ƙyale su, amma idan 'yan uwan miji kin zo yawwa, 'yan uwan miji sun zo sai ki dinga zazzare musu ido, sai a ce kin hana su ci arzikin ɗan uwansu, kin hana su su walwala a gidan ɗan uwansu, kin hana su yi abin da suka dama a gidan ɗan uwansu, sai a sa uwarsa ta tsane ki, har shi kuma a sa ya cikin kunci, ya zama ke da babarsa babu jituwa.
Haka. Haka ma aka yi malam. Haka.
Idan ya goyi bayan ki a ce ya wulaƙanta babarsa, in ya goyi bayan babarsa a ce ya wulaƙanta ki. Saboda haka maza suna shan wahala idan sun samu dangi waɗanda ba su da wato kamewa, sai su haɗa ki faɗa da wannan. Saboda haka sai kin kai zuciya nesa, kin yi haƙuri Kin nemi haɗin kan mahaifiyar. Duk yadda zaki kake yadda a haɗa ki faɗa da mahaifiyarsa. Na'am. Na'am, wane ne daga ina? Na'am?
Ina magana da Ibrahim daga Jos.
Malam Ibrahim daga Jos.
Na'am.
Malam Ibrahim, muna jin ka. Na'am?
Yawa, na ce me hukuncin wanda za a zama cewa kana ji?
Ina jin ka, Malam Ibrahim.
Na ce ina Allah ina tambaya ne da Allah ya mara a kan mai hukuncin wanda ya zauna da yayan shi wuri ɗaya ba daga baya kuma sai a samu saɓani da kai ga har zai iya taɓa family issue haka.
Shi da yayan nasa a gida ɗaya suke, kowa da matarsa, ko ba da iyalinsu ba ne?
A gurin aiki ne.
A to, gurin aiki me matsalarsu? Shi ke da matsala ko yayan ke da matsalar?
Na'am.
Waye mai matsala a cikinsu, shi ko yayan?
Ok, to. Da yana zaune lafiya ne kuma daga baya sai abubuwa suka canza.
Kana ji, in dai za ku zauna da kowa za ku zauna a duniya sai kun samu saɓani. Ya kamata ku haddade kowa, a san halinsa, a san abin da zai iya da wanda ba zai iya ba. Ba wani wanda za ka zauna da shi 100% babu saɓani.
Na'am.
To kaga yayanka ya kamata ka bashi uzuri, shi ma ya baka uzuri, ku zauna lafiya, ku dinga ba juna haƙuri, haka za a yi ta tafiya. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Akramakallah, sunana Habib Tahir Adnan.
To Habibu Dahir Adnan, ina jinka.
Batta.
Daga ina?
Da kan Batta.
Ok, ina jinka.
To akramakallah, tambaya ta a nan ita ce. Shin ya halaccin test da ake yi, misali a ce mutum yana da issue da haihuwa. Za a je a ɗauki maniyin sa a yi test a kai. To wajen ɗauka ɗin, tun da kaga ba abu ne ba jini ba, ba fitsari ba ne ba. Wanda sai an yi kamar istimina'i za a ce kenan. Ya fita. Shin ya halaccin sun yake a addinance?
To shi fitan mani kasa yana da fuskoki da dama. Akwai fita na sha'awa, akwai fita na rashin lafiya, akwai na azaba ma, kamar mutum ya taka wuta ko kunama ta harbe shi, akwai kuma irin mutum yana sukuwa akan doki ya fita, akwai na sha'awa a babu fitan mani, akwai kuma fitan mani na jin daɗi ba na sha'awa ba, akwai kuma na azaba, akwai na bacci, akwai na ciwo, akwai na kaza. Duk in ka duba cikin littafin Izziya, duk ya karkasa waɗannan abubuwan kashi-kashi. Ka gane? To sai a duba a ga wannan ɗin ta wace fuska ya fita. Idan ta fuskan sha'awa ne da jin daɗi, kaga dole a yi wanka. Ko ba ta fuskan sha'awa da jin daɗi ba ne, kaga babu wanka. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Kana magana da Bello daga jihar Katsina, kafin lokacin mai.
Bello daga Katsina ko?
Eh, an yi ni lafiya, ya ƙoƙari?
Lafiya lau. To muna jin ka, Malam Bello.
Malam, ni tambaya ta, abokina ne ya samu accident kuma ya dan ya je ɗauko amarya, bai kai ga iya motar ba sosai. To kuma sai aka samu haɗari, mutum huɗu suka mutu a cikin motar. To daga baya sai ya ce ya tambayi wani malami, ya bashi wata fatawa wai ba sai ya azumi ba. To kuma yana ganin yanayin rayuwar nashi gaba ɗaya ya canza sai a hankali, shine na bugo na ce kowa.
Ai in dai ya nuna akwai laifinsa, in dai ya nuna akwai gangancinsa ko akwai sakacinsa ko akwai kaza, dole ya azumi 60 sau 4. Shine abin da malamai suka faɗa. Ba zai kashe mutum kuma an san bai iya mota ba. Ai daga cikin ganganci shine baka iya abu ba, ko kana jin bacci, ko ka sha kayan maye, ko babu birki, ko kuma ka wuce gona da iri, ko baka da signal, ko kuma kai overtaking, ka gane? Ko kai gudun da ya wuce gona da iri. Duka waɗannan mutum sai yayi, in suka faru guda takwas ɗin da na lissafa maka, sai yayi kafara. Kuma kafara zai ta mutum ɗaya ya huta, ya ta mutum ɗaya ya huta, har sai yayi ta mutum huɗun nan.
To, masha Allah.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Bayani ta yanke.
Eh, kace me? Bayanin me nake ma ta yanke?
Na Habibu ne da yake tambaya akan yanayin fita da su mamani.
Ai na maka bayani har mun je ƙarshe ma. Hala Habibu na Ka koma Izziya, na ce a cikin Izziya yayi bayani kalolin fitar mani da wanda ake wanka da wanda ba a wa wanka.
Ban ji ba ƙarshen magana.
Sai na ce wannan ka je ka duba, in an tambayi likitocin ta yaya ake fitar da shi, sai an sa wa mutum sha'awa yake fita ko ba sha'awa yake fita. In ya fita da sha'awa sai an wanka, in ba sha'awa ba za a yi wanka ba.
Yau ina wani malam, halaccin hakan dole sai da sha'awa.
sannan zai fito din.
A'a, ai kai ba likita ba ne yanzu, sai dai likita ya bani wannan kuma in masa fatawa. Kai yanzu kai ba aikin ka ba ne wannan. Likita shi zai gaya maka yadda. Yawwa, kaga dole sai an nemi ƙwararru. Ba zan maka fatawa akan abin da kai ba fannin ka ba ne. Sai dai ka kawo likitan da yake wannan aikin shi ya mana bayanin yadda ake yi.
Na gane, na gane.
Eh, to shine. Na'am. To, ga na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, barka da yau.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Alhaji Ali ne daga nan Sabuwar Gandu. Amma alaikum salam.
Alhaji Ali.
Alhaji Ali ne daga nan Sabuwar Gandu.
To, muna jin ka, Alhaji Ali.
Na'am malam, barka da yamma.
Kana lafiya?
Malam, tambaya nake so in yi a game da akwai rana da na zan yi sallan magariba, sai na yi nafila kafin a yi sallah. Sai wasu suka fito suna gaya min cewa ai ba zai baya halatta akan cewa in yi nafila kafin sallan magariba.
Ana yin nafila, Malam Ali, kana ji, ana nafila kafin magariba, amma ba wajibi ba ce. Ya ce sallu qablal magaribi, sallu qablal magaribi, sallu qablal magaribi liman sha'a.
Na'am.
So in kayi ba wanda bai ba bai yi laifi ba, wanda kuma yayi zai samu lada, in bai ba ba shi da laifi, nafila ce.
Eh, wanda suke cewa kuskure ne shi ne.
Ai sai ka sanar da su ga hadisi, wanda bai sani ba ba sai a sanar da shi ba, Malam Ali. In sun san hadisi ai ba za su faɗa haka ba ko?
Allah ya saka.
Kai kuma kafin ka yi abu, in ka ga ba a san abu ba, ka fara ɗauko littafin ka nuna musu dalilin yi, don kaka yi a zarge ka.
To na gode malam.
Yawwa, haka ake, Malam Ali. To nan dai dole a yi haƙuri, masu kira a dakata haka, lokacin namu a yi haƙuri, zan kashe saboda kira yana ta shigowa wajen 200 da wani abu na ga masu miss call. To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kyautata alaƙa tsakanin bayi da mahaliccinsu, inda muka kawo abubuwa da dama waɗanda sun kai kusan 20, waɗanda muke ganin idan aka bi su alaƙanmu da Allah za ta yi kyau. Idan alaƙanmu da Allah ta yi kyau, wannan zai haifar mana da alaƙa da kanmu ta yi kyau, alaƙa da addininmu ta yi kyau, alaƙa da shugabanninmu da malamanmu da talakawanmu da masu kuɗinmu da masu mulkinmu da masu arzikinmu. Abinda za mu yi za mu duba Allah, abinda za mu bari za mu duba Allah, abinda Allah ya ce a yi shi za mu tashi mu yi, kuma duk abinda Allah ya ce a yi abu mai kyau ne, abinda Allah ya ce a bari za mu bari, duk abinda Allah ya ce a bari to ba shi da kyau. Kuma duk alherinmu na duniya da lahira yana cin abinda Allah ya samu. Sannan duk sharrinmu na duniya da lahira yana cin abin da Allah ya hana mu. In mun hannu to mun hannu daga sharri, in mun yi mun yi alheri. Saboda haka mun ƙudire, mun yadda, mun amince 100% abin Allah ne kaɗai za a samu mafita. In an yi abin da Allah yake so ne kaɗai za a fita daga wannan musifar. Amma duk wata dabara da wayo da azanci da masana da ƙwararru, duk bayanin da za su yi ba zai kawo komai ba, sai dai ƙara rikita abubuwa. Amma aka sa tsoron Allah, aka yadda cewa Allah shi ya ce ai adalci, shi ya ce ai gaskiya, shi ya ce a riƙe amana, shi ya ce ai mutunci, shi ya ce a ji tausayi, shi ya ce ai rahama, shi ya ce a kyautata wa iyaye, a kyautata wa shugabanni, a kyautata wa mata, ai kasuwanci mai tsafta, ai shugabanci mai tsafta, ai malanta mai tsafta, ai rayu cikin mutunci da zaman lafiya da alkhairi da son juna da girmama juna da mutunta juna da tausayawa juna, a fidda zakka, a yi kyauta, a yi alheri, a yi jarumta, a kare ƙasa, a addu'a, a zauna lafiya. In muka ɗauki waɗannan abubuwan da Allah ya ɗora mu a kai, muna ga su kaɗai ne mafita. Matuƙar a cikin shawarwarin da duk ƙwararru suke bayarwa ba a cewa Allah ya ce, ko ba a cewa a yi dan Allah, ko ba a cewa irin na Allah, to mu a gurinmu ba za a taɓa fita daga kowace irin musifa ba sai an koma an karɓi abin da Allah ya ce. In dai abu mutum ne zai yi shi, to sai ya sa son rai. In dai abu ne mutum zai yi, sai ya sa son zuciya. Duk dokar da mutum zai yi, sai kaga akwai son rai a cikinta. Duk dokar da mutum zai yi, sai kaga akwai son zuciya a cikinta. Duk dokar da mutum zai yi, sai kaga akwai wato rashin ƙwarewa a cikinta. Amma ta Allah ita ce maganin komai. Ba kowa ne ya yarda da Allah ba, amma wanda suka yarda da Allah su su yi. Waɗanda ba su yarda da Allah ba, idan suka ga mu da muka yarda da Allah mun yi abin da Allah yake, mun yi nasara, za su biyo mu. Tunda su duniya suke so, za su ga duniyar ma ta yi kyau. Mu kuma da muke son fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, za mu samu duniya mai kyau, za mu samu lahira mai kyau. In ba za mu iya duka ba, mu kwatanta, mu rage, mu dawo kan abin da Allah ya ce. Ko da ɗabi'o'in mu muka gyara, cika alkawari, gaskiya, amana, mutunci, tausayi, girmama na sama, tausayawa na ƙasa, kawar da zalunci da yin adalci, duk abin fa da ake so a yi mai kyau, shari'a ta ce a yi shi. Duk abin da ake ga yana da muni, shari'a ta ce a bashi.
Saboda haka muna fata Allah ya gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu, ya mai da mu zuwa gare shi kyakkyawan mayarwa. Allah ya sa mu yi abin da yake so, Allah ya nisanta mu daga abin da baya so, Allah ya gyara mana ƙasarmu, ya ba mu lafiya, za mu zaman lafiya, ya kyautata mana duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.